Tambaya. A tambayan shine, me yasa ɗa yake kama da mahaifiyarsa ko kuma mahaifinsa? Tabbas wannan tambaya ce wadda ya kamata a yi bayaninta yadda mutane za su fahimta. Za ka samu mutane da yawa suna tattaunawa akan shin me yasa za ga ɗa wani lokacin sai ga yayi kama da mahaifiyarsa, a wani lokacin kuma sai yayi kama da mahaifinsa, a wani lokacin kuma sai yayi kama da dangin mahaifiya, a wani lokacin kuma sai yayi kama da dangin mahaifinsa. Shin akwai wani abu da za mu iya fahimta? Eh, amsa. Bari mu fara jinin al'ada. Jinin al'ada na mata. Mata, dukkan mace wadda take da lafiya takan yi jinin al'ada. To shin yaya jinin al'ada yake? Jinin al'ada yakan fara, misali dukan mata suna jinin, waɗanda suke da lafiya suna jinin al'ada. Sukan fara tun daga shekara ta 11, wasu 12, wasu 10, 15. Amma idan mace ta kai shekara 18 ba ta fara jini ba, to akan sa akwai matsala a lafiyanta, a tuntuɓi likitoci. A jinin al'ada ya kasance mata sun rarrabu gida-gida a wajen jinin al'ada. Wasu matan sukan yi kwanaki 28, wasu sukan yi 21, wasu sukan yi 30. To menene tsayin jinin al'ada? Tsayin jinin al'ada ya fara tun daga kwana 21, wato mace ta riƙa jinin al'ada duk bayan kwana 21 ko kuma 28 ko 35. Idan ya wuce kwana 35, matuƙar ba gada ta yi ba, kan sa mai yiwuwa akwai wata matsala. Idan kuma ya ƙasa da kwana 21, shi ma akan sa shi wannan akwai matsala. To shin me ke faruwa lokacin jinin al'ada? Kafin jinin al'ada akwai ɓangarori guda biyu: ɓangaren na jinin al'ada da kuma ɓangaren da yake faruwa a cikin ma'ajiyar ƙwayaye ta mace. Wato ƙwai na mace yakan fara girma tun lokacin da mace take cikin cikin mahaifiyarta kafin ta zo duniya. A lokacin ƙwayayenta za su fara girma har sai a tsayar da su a wani wuri. Idan aka tsayar da su a wannan wuri, a nan har sai ta girma, lokacin da ta fara jini, to a lokacin za su fara girma. To wannan ƙwai zai tsaya a haka yadda yake a wurin, ba zai ci gaba da girma ba har sai mace ta fara girma, wato mace lokacin za ta fara jinin al'ada. A lokacin ƙwayayen za su riƙa fitowa suna girma, suna girma, sai su riƙa fitowa waje. Idan ƙwai ya fito waje, zai fito daga cikin wannan guri ma'ajiyar ƙwai, sai ya bi wannan bututu, ya bi wannan hanya, sai ya biyo ta, sai ya zo cikin mahaifa. Idan ya zo cikin mahaifa, wato misali tun daga kwana na 1, na 2 har zuwa kwana 14, mafi yawancin mata kwana 13, 12, 13, to ƙwan wannan zai fito nan ya tsaya ya jira. Zai yi awanni kusan awa 72 yana jira a nan gurin, ko kuma awa 48. Idan ya zo ya jira, ya jira, babu wani ƙwai na namiji da ya shigo, to wannan ƙwai na mace sai ya lalace a wurin. Da ya lalace, ita kuma da mahaifa a lokacin da ake tanadar ƙwayayen mace, ake gyara su a cikin ma'ajiyar ƙwai, suke girma ana renon su a wannan wata. To mahaifanta ya kasance ana ƙara gyara mahaifar domin ta yi wa yaro laushi, ta zama ta yi kyawu, yadda idan an samu rabo, wato wannan rabo zai dace da shiga cikin mahaifan domin a sami yaro. To a daidai lokacin da wannan ƙwai bai haɗu da ƙwai na namiji ba, to sai mahaifan nan sai a wanko ta gaba ɗaya, dukkan abin da aka tanada na abinci a cikin mahaifan sai a wanko shi. To wannan abin da za a wanko shi ake kira da jinin al'ada. Wannan yasa jinin al'ada yakan zo da duhu-duhu haka, saboda an haɗe abubuwa da yawa daga cikin mahaifa an wanko su, ba kamar a ce jini na cuta ba wanda kawai jijiya ce za ta fashe jini ya riƙa zubowa, wanda za a gan shi yana da ja-ja-ja a jikinsa. Hausa Chemist TV. A daidai wannan lokaci shi kuma namiji, abin da yake faruwa a ma'ajiya ta kwai nasa, shi kuma kwansa ba ma ya girma kwata-kwata har sai lokacin da namiji ya kai shekara 15 ko 14 ko 16, a lokacin da ya balaga, to a lokacin ne kwayansa su fara girma. Wato kenan mace tun tana cikin cikin mahaifiyarta take fara tare da kwayanta, take renon su har lokacin da ta girma ta kai ta fara jinin al'ada.
Amma namiji kuma sai lokacin da ya balaga sannan ƙwayayen sukan fara girma. A lokacin da shi ƙwayayen suka fara girma, za su biyo wannan hanya da an yi su, za su biyo wannan hanya sai su fito daga nan wurin, sai su shigo cikin nan, sannan sai su fita ta gaban namiji. Wannan shine yadda ƙwai namiji yake fitowa sannan ya shiga cikin jikin mace. A daidai wannan lokaci, misali a nan idan muka duba, idan wannan ƙwai na mace ya fito daga cikin nan, to zai shiga cikin hanyar wannan bututu sai ya jira. Idan ƙwan namiji wannan ya fito, yana tafiya saboda yana da wani hanya ko jela a jikinsa wadda take kaɗa shi yana tafiya domin ya riƙa gudu. Wannan shine yadda ƙwan namiji yake gudu kuma yake tafiya. Idan ya shiga cikin jikin mace sai ya riƙa tafiya, ya riƙa tafiya, sai ya bi hanya, ko dai ya bi wannan hanyar ko ya bi wannan hanyar. Akwai ƙwayaye kusan fiye da miliyan 3 suka fito daga jikin namiji a lokaci ɗaya. A cikin wannan ƙwayaye wasu za su bi wannan hanyar, wasu za su bi wannan hanyar. A jikin mace kuma mai yiwuwa a lokacin wannan ɓangaren ne ƙwai ya fita, ba wannan ɓangaren ba. So idan aka samu ƙwayayen suka fito, to sai ƙwan namiji ya shiga cikin ƙwan mace. Wannan yasa akwai wata hikima da Allah Subhanahu wa ta'ala yi a cikin ƙwan mace, babu wani sinadari ƙwai na wata halitta na namiji wanda ba mutum ba da zai iya shiga cikin ƙwan mace. Wato kenan ƙwayaye na mace, mace dan ta ɗauki sperm ko a ce ƙwai na jaki ta sa a cikin jikinta, to ba zai iya shiga cikin ƙwanta ba har a samu yaro. Wannan wata hikima ce da Allah kuma da kariya da Allah ya wa da daraja ta mutum. Hausa Chemist TV. To me yake faruwa? To me yasa ɗa zai yi kama da mahaifi ko yi kama da mahaifiya? A bibiye mu. A nan gurin idan muka duba, ga ƙwai nan na namiji ya taho yana tafiya, zai riƙa tafiya, ya taho yana shiga, gashi nan ya zo cikin tsakiya yana tafiya dai, gashi har ya zo nan wurin, wanda a daidai wannan wuri ne ake haɗuwa da ƙwan namiji da ƙwan mace, sai su haɗu, sai su haɗa su ba da abu guda ɗaya, wanda shine zai taho abin wannan ya biyo, ya taho, ya taho, ya taho, sai ya zo cikin mahaifa ya shiga cikinta, wanda a nan shi kenan an samu rabo kenan. Idan aka samu wannan rabo, to a wannan lokaci sai mace ce bata ga jini ba. Me yasa ba za ta ga jini ba? Saboda wannan ƙwai ya riga ya shiga cikin mahaifa, yanzu za a kula da shi ne, to yasa ba za a wanko mahaifa ba. Amma idan ya kasance babu wannan ƙwai a wurin na namiji, to wannan ƙwai na mace sai ya lalace a wurin. Daga nan shi kenan sai a wanko mahaifa, sai ya zama na mace ta yi jinin al'ada. To me yasa mace yaro zai kama da mahaifinsa? Idan ya kasance ƙwai na namiji ya shigo cikin mahaifar mace, ya biyo hanyar wannan har ya zo nan wurin inda yake jiran ƙwan mace, gashi nan kuma ƙwayayen mace ba wanda, gashi nan ya kusa ya fito amma bai fito ba. To wannan ƙwai da ya zo yake jira, idan aka samu rabo ƙwan mace ya fito, ƙwan namijin nan yana jira a nan, to wannan yaro zai yi kama da ɓangaren mahaifinsa, saboda ƙwan mahaifi ya riga ya zuwa yana jiran ƙwan mace. Idan aka haifi yaro sai ya yi kama da mahaifinsa ko ya yi kama da dangin mahaifinsa, ƙanan mahaifinsa, ƙanwar ɓangaren dai mahaifinsa namiji. Wannan shine abin da ya sa ɗa yake kama da ɓangare ko kuma ya kama da mahaifinsa ko kuma ɓangaren mahaifinsa. Hausa Chemist TV. To amma fa idan wani abu ya faru, yanzu wannan ƙwan mace ne gashi nan ya fito, gashi nan ya fito yana tafiya, to shi ya zo yake jiran ƙwan namiji kuma bai zo ba. To idan lokacin da ƙwan namiji ya zo ya same shi a wurin, yanzu ƙwan mace ya riga ƙwan namiji zuwa wurin, to me zai faru? Wannan sai ya sa ƙwan mace rinjaya, sai yaro ya yi kama da mahaifiyarsa, ko yarinya ta yi kama da mahaifiyarta, ko kuma ta yi kama ko ya yi kama da ɓangaren mahaifiyarsa ko mahaifiyarta ko danginsu. Hausa Chemist TV. To amma kuma me zai faru idan dukan ƙwayayen suka zo a tare? To fa wata sabuwa. Idan ɓangarorin biyu, ƙwayayen biyu sun zo a tare, to zai kasance waɗannan ƙwayaye sun zo tare, to za a samu ɓangare-ɓangare. Wato yaron sai ɗauki wani ɓangare na mahaifiyarsa, wani ɓangare na mahaifansa. Wato sai ya kamance, sai ya zama farinsa ya yi fari da kama farinsa gaba ɗaya, sai ya ɗauko ɓangaren mahaifiyarsa, sai ya ɗauko hanci da baki da komai da kuma jikan jikinsa, sai ya ɗauko ɓangaren mahaifi, ko kuma yanayin girman jikinsa ɓangaren mahaifiya, yanayin fuskarsa ɓangaren mahaifi, ko kuma girman kansa ɓangaren mahaifiya, Yanayin gashin kansa ɓangaren mahaifi haka. Wannan shine abin da yasa ɗa yake kama da mahaifi ko mahaifiya, ko kuma yake kama da dangin mahaifi ko kuma dangin mahaifiya. Hausa Chemist TV. A bibiye mu domin jin ƙarin bayani ta hanyoyin watsa labarai. A bibiye mu a Telegram domin tambaya ko neman magani. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.